نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 21. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗanda suka zaɓi duniya da kuma waɗanda suka zaɓi lahira. Wadda ya zaɓi duniya, to duka ya zaɓi rabonsa na duniya da lahira ne baki ɗaya. Wadda ya zaɓi duniya, to ba shi da rabo a lahira. Wadda ya zaɓi lahira, to shi kuma yana da rabo a duniya kuma yana da rabo a lahira. Wadda ya zaɓi duniya ba shi da rabo a lahira. Wadda ya zaɓi lahira yana da rabo a duniya, yana da rabo a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Allah la yazlimul mu'mina hasana. Allah bai zalunta mu'mini kyakkyawan aikin da ya aikata, duk kankantan aiki. Yu'ta alaiha fi duniya, Allah zai mai goma ta arziki a rayuwar duniya akan wannan aikin alkhairi, wa yuthabu alaiha fil akhirah, sannan kuma ya mishi sakamako a ranar lahira. Wadda ya zaɓi lahira ya dace. Zaɓenka ga rayuwar lahira ba zai tauye kuma rabonka na duniya ba. Kar ka ɗauka idan ka riƙe addini, ka bi Allah, ka tsaya akan tauhidi, wannan zai iya rage wani kasonka na rayuwar duniya. Ba zai rage ba. Allah ya ce, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Duka ɓangarorin guda biyu, Allah ya ce muna ba su daga cikin kyaututtukan. Ha'ula'i wa ha'ula, waɗancan 'yan duniya da waɗannan 'yan lahira, waɗanda suke neman duniyar da waɗanda suke neman lahirar. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kyautar Ubangijinka wato ba a bar rowa bace. Allah bai da rowa da za a ce ya hana bayansa. Allah ya ce, unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka dubi yadda muka fifita sashi akan sashi. Ai duk wannan fifiko na sashi akan sashi, ai duka kyauta ce daga falalar Allah. Ba dabara ce take kai mutum zuwa ga wannan fifiko ba, ba dabara ce take kai mutum zuwa ga wannan ɗaukakar ba. Allah ce ka duba yadda muka fifita sashi akan sashi. Amma dai walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Lalle lahira ita ce mafi girman darajoji. Duk darajar da zaka nema, ka nemi ta lahira, ita ce daraja tabbatacciya. Amma duk ɗaukakar da mutum ya samu a rayuwar duniya, duk nisan jifan zai faɗo ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk nisar tafiya. Shi yasa waɗanda suke samun dama da iko a rayuwar duniya, inda suna ɗaukan izina, to da ofishinsu kaɗai ya ishe su. Idan local government ne, za ka je ka samu chairman na farko na local government ɗin.
Ga na biyu hotonsa a baya, ga na uku hotonsa a baya, ga na huɗu hotonsa a baya. Idan gwamna ne, ga wancan gwamnan, wannan gwamnan ya wuce, ga hotonsa, wannan gwamnan ya wuce, ga hotonsa. Ranka ya daɗe, kai ma wata ran sai an samu hotunan gwamnoni ya fi 20 a bayanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sun wuce. Wani lokacin da ya yi gwamnan, gwamnan da yake yi yanzu ma bai gama sakandare ba. Ya wuce ko bai wuce ba? Lokacin da wancan sarkin ya yi sarauta, wannan sarkin da yake sarautan yanzu bai ma shiga firamare ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ciyaman na local government, duk garuruwan nan. Wannan shine tsari arma da Allah ya dora rayuwa na maiwa.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim.
خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah bayan ya faɗi al'ummomin da suka shuɗe da yadda rayuwarsu ta ƙare, Allah sai ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sai muka sanya ku kalifofi a bayansu, a bayan ƙasa. Sun wuce, sun wuce. Wannan shine tsarin rayuwa. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Inda za ka ɗauki shekaru 40 baya da suka wuce, ka shiga duk anguwar da kake so ka shiga, gidan da a shekara 40 ɗin za a ce gidan malam wane ne, to yanzu ba gidansa ba ne, gidan wani. Duk gonar da za a ce gonar malam wane ne, yanzu ba gonarsa ba ne. Duk gwamnan da a shekara 40 ko shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa kaza ko gwamnan kaza, yau ba shi ba ne. Duk sarkin da shine sarki a waɗancan shekarun, yanzu galibi ba shi ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine tsarin. To yadda ka zo kai ma da ka wuce. Ka je ka bi manyan birane, kowane birni ka je ka yi nazari shekara 30, 40, waɗanda ake taɗi su ne masu kuɗin garin shekara 30, 40 da ya wuce baya, yau ba su ba ne masu kuɗin garin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To mai lissafi shi yake wannan lissafi. Wani idan ya samu daman, ya samu mulkin, sai ya ga kamar ba zai shuɗe ba, sai ga kamar ba zai shuɗe ba. To Allah yana ɗaga darajar sashi ne akan sashi saboda hikima irin na Allah, ba don wadda aka ɗaga darajar san shi ne mafifici a kanku a wajen Allah ba, ba kuma don wadda aka kaskantar ɗin shi ne walakantacce a wajen Allah ba. Allah ya ce walal akhiratu akbaru darajatin, lahira ita ce mafificiyar darajoji, mafi girman darajoji, wa akbaru tafdila, kuma mafi girman falala. In mutum ya dace a lahira, to nan ya dace da tabbas, amma don ya dace a duniya akwai sauran kallo. Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 22. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akar, kar ka sanya tare da Allah wani abin bauta daban, fataqa'uda mazmuman makhzula, sai ka kasance abin zargi taɓeɓɓe. Ba wadda ya fi taɓewa a rayuwa kamar wadda ya ma Allah tarayya. Ba wadda ya fi taɓewa a ɓatattu, ɓatacce na ƙarshe wadda ba ɓatacce a gabansa shine wadda yake shirka da Allah, wadda yake ma Allah tarayya, wadda yake haɗa Allah da wani a cikin bauta. Ba taɓeɓɓe kamar wadda yake tarayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ya halicci halittu ne domin su kaɗaita shi da bauta. Ya halicci sammai da ƙasai ne don bayyanar da ƙudurarsa da ayoyinsa domin a kaɗaita shi da bauta. Sai ka ji Allah yana cewa wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا.
أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da kasai da halittun da ke tsakanin sammai da kasai ba, Allah ce domin wasa da shiririta. Akwai manufa da ta sa muka halicce su. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba, Allah ya ce sai don da gaskiya, sai don gaskiya. Wannan gaskiyan shine tauhidi. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai da gaskiya, ba mu halicce su ba sai don tauhidi, sai don a kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. A wata sura ya ce ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai ba, Allah ya ce sai don gaskiya da wani hakki na gaskiya, shine tauhidi. Don a kaɗaita shi da bauta, don a keɓance shi da bauta shi kaɗai. Ba wadda ya halicci sama in ba Allah ba, ba wadda ya halicci ƙasa in ba Allah ba, ba wadda ya halicci halittun da ke tsakanin sama da ƙasa sai shi Allah shi kaɗai. Akwai wadda ya cancanta a bauta mishi bayan Allah? Ba. Sama ya halicce ta ne don tauhidi, ƙasa ya halicce ta ne don tauhidi. Halittun da ke tsakanin sammai da ƙasai, mu ma bayi, ai haka Allah ya ce mana wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su bauta mana. Illa liya'budun ay illa liyuwahhidun. Allah ce sai don su kaɗaita mu da bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ce ba ni da buƙatar arziki daga wajensu, su ban wani abu, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, wata buƙata, Allah ce ba ni buƙata. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ba ni da buƙatar ciyarwa daga gare su. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ai shine ar-razzaq, Allah ai shine mai azurtawa. To abin da ya halicce ni ya halicce ka don shi shine don bauta. Jama'a mun fahimta? Ya ce ya halicci sammai da kasai, bai halicci sammai da kasai ba illa bil haqq. Ya halicci mutane da aljanu don su kaɗaita shi da bauta. Kuma wannan bauta dukkan halittu in ba waɗansu daga cikin kangararrun bayi ba, duka kowa yana kaɗaita Allah da bauta. Tusabbihu lahu samawati sab'u.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا يفقهون تسبيحهم.
La tafqahuna tasbihahum.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai bakwai suna tasbihi ga Allah, suna tsarkake Allah daga duk wata tawaya da na ƙasa. Wal ardu, kasai suna tsarkake Allah daga duk wata tawaya da na ƙasa ta kowace fiska. Wa man fihinna, da dukkan halittun da suke cikinsu. Allah sai ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ai wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Allah ya ce babu wani abu ko menene abin face na tasbihi, yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala haɗe da gode ma Allah. Allah sai ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku bayi ku ne ba ku fahimtar Yadda suke tasbihinsu, suna yi ko ba su yi? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu ko menene face na tasbihi haɗe da gode ma Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, Allah ce sai dai ku bayi ba ku iya gane yadda suke tasbihin. Innahu kana haliman gafura, Allah mai haƙuri ne, Allah mai yawan gafara ne. Jama'a, mun fahimta? Fankar da take ɗakin ka, fankar tana tasbihi ma Allah. Takalmanka suna tasbihi ma Allah. Agogonka yana tasbihi ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, Allah ya ce ba wani abu kome face na tasbihi haɗe da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana yana tsarkake Allah daga duk wata tawaya, daga duk wani abokin tarayya, daga duk wata naƙasa ta kowace fiska. Allah ya ce yadda suke tasbihin ne, Allah ya ce ko ba ku fahimta. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Sake ayan nan. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Har ma ayoyi biyu ka haɗa aya ɗaya. Kowace kawo ta daban, kawo ta Suratul Nur ɗin. Alam tara anna Allah yasjud, alam tara anna Allah yusabbihu lahu.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu.
قد علم صلاته وتسبيحه إن الله عليم بما يفعلون.
Sai ta Suratul Hajj. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi.
يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka lura ba, duk abin da ke cikin sammai da kasai suna tasbihi da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, haɗe da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma tsuntsaye lokacin da suka baje fuka-fukansu a sararin samaniya. Allah ce tasbihi suke ma Allah. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha, dukan su bayi Allah ya san yadda suke sallah. In mutum ne ke sallah, Allah ya sani. In aljani ne yake sallah, Allah ya sani. Wa tasbihahu, in sauran halittu ne irin tsuntsaye, yadda suke tasbihi, Allah ya ce na san yadda suke duka. Allah ya ce suna tasbihi ma Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Allah ya ce kai mai karatu baka gani ba, anna Allah, lalle Allah, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, duk halittun da ke cikin samai da kasai suna sujuda ga Allah shi ɗaya, suna kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wa shamsu wal kamar, rana da wata suna sujuda ga Allah. Wan nujum, taurari suna sujuda ga Allah. Wan nujum wal jibal, duwatsu suna sujuda ga Allah. Wa shajar, itatuwa da bishiyoyi suna sujuda wa Allah. Wa dawabu, da dabbobin da duk kake gani a bayan ƙasa, Allah ce suna sujuda ma Allah. Wa kathirun minan nas, sai Allah ya ce da kuma da yawa daga cikin mutane, domin su ba duka ba ne suke sujuda ma Allah. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa daga cikin su Kalmar azaba ta tabbata a kansu. Me yasa? Saboda ba su bauta ma Allah, sun kafirce ma Allah. Allah sai ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya walakantar da shi, ba shi da mai karrama shi. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, ya walakanta shi, to dole ya walakanta a idon bayin Allah. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Allah yana aikata abin da yake so. Duka waɗannan ayoyi, saƙon da suke ɗauke da shi, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa bai halicci sammai da kasai da abin da yake tsakanin sammai da kasai ba sai don tauhidi, ma'ana a tsayi da tauhidi, a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ya kuma ce bai halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita Allah da bauta. To duka waɗannan ayoyi suna tabbatar da cewa lallai waɗannan halittu duka suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah shi ya cancanta, ba wadda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta idan ba Allah. A bisa cancanta ake bauta ma Allah. Duk wadda ake bauta mishi bai cancanta ba. Duk wadda za a bauta mishi bai cancanta a bauta mishi ba, domin bai cika abin da ake buƙata ya zama abin bauta ba. Allah ne kaɗai wadda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Allah ya ce mattakaza Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin.
ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma tare da shi ba wani abin bauta da gaskiya. Idan Allah ya ce kuma inda an samu akwai wani abin bauta da shi ma ya cancanta a bauta mishi, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowane abin bautan, kowane Allah daga cikinsu da ya tafi da abin da ya halitta, wala ala ba'dhum ala ba'din, da kuma sashi yayi galaba akan sashi, dole ɗaya sai ya murƙushe ɗaya kafin a zauna lafiya. Allah ya ce inda mu biyu ne da rikici ya barke. Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki da ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani abin bauta da gaskiya tare da Allah. Idan Allah ya ce inda kuma akwai wani abin bauta da ya cancanta, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowane abin bautan ya jaye abin da ya halitta. Idan mu a nan Ubangiji ya ce yana so mu yi shari'a da Alkur'ani da sunna, to can Nijar kuma sai nasu kuma ya ce shi kuma da constitution yake so. Wala ala ba'dhum ala ba'dhin, kuma da za su yi ta yaƙi har ɗaya sai ya rinjayi ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To ganin yadda duniyar tana kan tsari ɗaya ya nuna wadda yake gudanar da ita shi kaɗai ne. Wadda yake gudanar da ita shi kaɗai. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wa shahadati fata'ala amma yushriku. A wani gu ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah, inda a cikin sama da ƙasa akwai wani abin bauta ko waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, la fasadata, Allah ce da sama da ƙasa da sun rikici. Allah ce inda ba ni ɗaya ba ne, muna da yawa ababen bautan, Allah ce to da al'amuran duniya da ya rikice. Allah ce da al'amuran sama da ya rikice. Ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Duk wani abu da ka bauta ma koma bayan Allah, zalunci, shiga hakkin Allah ne. Duk wani abin da ka bauta mishi koma bayan Allah, ka juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, kowane ne, to zalunci ne, kuma ka ɗebo babbar rigima.
Jama'a mun fahimta? Shi bautan wani Allah wahala yake da shi na masifa. Ba wadda zai gane haka sai wadda ya ɗanɗani ɗanɗanon tauhidi. Shi ne kaɗaita Allah da bauta. Idan ba Allah ka kaɗaita da bauta ba, tawakkalinka baka juyar da shi zuwa ga Allah ba, fatanka baka juyar da shi zuwa ga Allah ba, bukatunka baka juyar da su zuwa ga Allah ba, duk wani nau'i na bauta da Allah ya kaɗaita da shi baka juyar zuwa ga Allah ba, wallahi ka shiga uku a rayuwa. Allah da ya zo buga misali sai ce hunafa lillahi.
حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce hunafa lillahi gaira mushriki na bi, nagartattun bayi suna masu bauɗe wa barna, suna komawa zuwa ga tsantsan tauhidi, gaira mushriki na bihi, ba sa masu tarayya ga Allah, ma'ana ba sa ma Allah tarayya. Ku ji sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka da Allah, faka annama karra minas sama'i, misalinsa Allah ce kamar wadda ya rikito ne daga sama. Faka annama karra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye suka zo suka yi ta cafansa, yana fadowa suna caskansa, yana fadowa suna cizgansa, suna ya galgala shi, kafin ya zo ƙasa ya yi raga-raga. Auta hawi bihin rihu, ko kuma iska ta ɗauke shi ta kaɗa shi, fi makanin sahiqa, a wani waje can lungu. Allah ce misalin wadda ya tarayya ma Allah. Jama'a kun fahimta? Idan mutum ya yi wa Allah shirka, ya yi tarayya ma Allah, to kasadar da ya shiga ciki, Allah ya ce kamar ya rikito ne daga sama, kamar a ce mutum ne na tafiya a jirgin sama sai ya subce ya faɗo. Da ya faɗon sannan kuma bai iso ƙasa ba, daga sama tsuntsaye suka fara caccakansa, suna cizgan namansa, suna ya galgala naman jikinsa. Allah ya ce ko kuma da ya sukutan iska sai ta ɗauke shi ta yi wani lungu da shi, ta je ta yar da shi inda ba wadda ya san inda yake, shi ma bai san inda yake ba. Allah ce misalin wadda ya shirka da Allah ke. Jama'a kuna fahimta? Kaga idan mutum ya yi tarayya ma Allah ya shiga uku, ya shiga uku. To wannan misalin ya samu mutum ya subto daga sama ya rikito ƙasa ya fi mishi sauƙin masifa akan ya yi shirka da Allah. Wannan na daga cikin Alhaji Aliyu, har yanzu mutanenmu ba su fahimta ba. Kaga shi laifi, Ibnul Qayyim yake cewa cikin littafin Adda'u Waddawa, saɓon Allah yana illa wa mutum irin illar da guba yake ma mutum, koma sama da illar da guba zai maka. Ka samu guba, asalin guba ka sha, illar da wannan guba zai maka ba zai maka illar da saɓon Allah za ta maka ba. Jama'a mun fahimta? To amma mutane da yake ba su ganin abun a gabansu, duk da suna cikin fitintinun, sai su ɗauka ba haka bane. Misali malam, taɗi ake yi sai kai ƙarya. Ana taɗi sai kai ƙarya. Kaga wannan ƙaryar, a dube ka da wani ƙarfe a buge ka a ƙafa ko a hannu a karya ka, wallahi illar da zai maka bai kai illar wannan ƙaryan da kai a taɗi ba. Wallahi illar da zai maka, ai shi yasa sai ka ji Allah yana cewa afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada.
مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Afaman.
Man yamshi mukibban ala wajhihi, Allah ya ce yanzu wanda yake tafiya kife akan fiskansa, ya faɗi ya bugu da fiska, ya tashi ya bugu da fiska, ahada shi yafi dacewa an mai yamshi ala siratin mustaqim, ko wanda yake tafiya akan hanya madaidaiciya. Jama'a kun fahimta? To wannan mai tafiya yana faɗuwa din ya karye ne, kafirci ne, sabon Allah ne. Yadda ka ji karyewan, karyewa ne. Illar da za ka samu a rayuwa da karyewan ka yi, illar ba zai kai illar wannan laifi da ka aikata. Me yasa sai ka ji Allah yana cewa wa ma yastawil a'ma wal basir?
الأعمى والبصير.
Allah ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir, da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. To makaho shine wanda ya ratse akan dokokin Allah, mai gani shine wanda yake tafiya akan dokokin Allah.
ولا الظلمات ولا النور.
Wala zulumatu wala nur, rana, wala zulumatu wala nur, dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wanda yake cikin duhu da wanda yake cikin haske ɗaya suke? To wanda yake cikin duhun shine wanda yake cikin kafirci ko sabon Allah, wanda yake cikin haske shine wanda yake kan imani da da'a ma Allah. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan misalsalun Allah na ba da su ne don ka fahimci haɗarin abin da kake shiga na saba ma Allah. Duk lokacin da kaga bawa na kutsawa cikin sabon Allah, yana shiga duhu ne, yana shiga duhu ne. To misali yanzu idan ka samu ɗan shaye-shaye, Allah ya tsare mu, inda za ka tambaye shi duk duniya wa ya fi sonsa, zai ce uwarsa. Shi ma ya yarda ko kisan kai ya yi, uwarsa ba za ta nuna shi ba. Ina ya aminta uwarsa tana son sa. To amma uwarsan za ta zo ta ajiye shi tana mishi faɗa, kuma sai ta dinga ba shi haushi. Faɗan da take yin yanzu yana gani daidai? Ba ku gane misalin ba? Wani ne da ka yadda masoyinka ne 100% sai mahaifiyarka yanzu ta kira ka tana ma faɗa, faɗan sai ka ji faɗan yana baka haushi. Kai ma ai ka san ba daidai kake kallo ba. Shi fa babanka inda za a ce a zaɓo gwamna a garin nan, kai zai zaɓa. To yayi zai gaya maka magana kuma ka ji haushi? Duk kuɗin da yake kashe wannan fa don ka zama wani abu ne a neman ilimi, ka tafi islamiyya, ka tafi boko, ya biya wannan, ya biya wannan. To wadda damuwansa ci gaban ka irin wannan, yayi za a yi maka faɗa kuma ranka ya ɓaci? Jama'a mun fahimta? Yarinya ce in za ta shiga ɗakin saurayinta ko za ta bi saurayinta, in ta ga babanta sai ta ɓuya, in ta ga mahaifiyarta sai ta laɓe. Waɗanda za su cece ta inda sun ga za ta bi shi, sai ta ɓuya musu, sai ta je ta bi wadda zai cuce ta. Tana ganin daidai? Ba daidai take gani ba. Ta yarda uwar tana son ta, ta yarda uban yana son ta, yayunta suna so, amma za ta bi wani kuma tana ɓuya musu. Yaya alheri zai same ka da ka ɓuya wa mamanka? To amma a hakan ita ba ta gane waɗannan ne masoya, wancan ne macuci. Jama'a mun fahimta? To sai in nadama ya zo, sai ta rasa a ina za ta zauna a cikin gari. Jama'a muna fahimta? To in ka ga mutum a saba ma Allah, makanta ne, makanta ne. Idan ka ga mutum akan da'a ma Allah, haske ne, ita ce hanya madaidaiciya. Saboda haka duk wanda ya riƙe wani abu koma bayan Allah, malam, ya riƙe wahala iyaka. Ga cutuwar da zai yi na tarayya ma Allah, ga cutuwar da zai yi na shi wadda ya riƙe. Malam, ai in kana so ka huta a addini, wallahi sai sunna. Kai a ido in ka ga wahalar da 'yan bidi'a suke, ka san ba ita 'yan sunna suke yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A cikin Suratul Zumar Allah ya ba da wani misali mai kyau.
ولقد ضربنا في هذا القرآن من كل مثل لعلهم
Rabi'.
لعلهم يتقون.
Daraba Allahu mathalan.
الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Alqur'ani daɗi. Alhamdulillah.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraba Allahu mathalan rajulan. Allah ya ce ga wani misali Allah ya buga muku na wani mutum. Ku fahimci misalin da kyau. Daraba Allahu mathalan rajulan. Allah ya ce ga misali Allah ya buga muku na wani mutum, fihi shuraka'u mutashakisun, bawa ne, sai waɗansu jama'a suka haɗa kuɗi sai suka saye shi. Waɗannan masu bawa, Allah ya ce mutashakisuna, mutashakisuna bi ma'ana mutanazi'una, mutane ne masu yawan cece kuce. Wa rajulan salaman li rajulin, ga wani mutum kuma bawa ne ma mutum ɗaya. Allah ya ce hal yastawiyani masala, bakar wahalar da za su sha iri ɗaya? Wannan bawa ne, sai mutum biyar ko 10 sai suka haɗa kuɗi suka saye shi. Waɗannan mutane 5 ko 10 da suka saye shi, Allah ya ce kuma irin mutanen nan ne masu mita, masu masifa. Bawansu ne shi shi ɗayansa. Idan wannan ya ce zo, wancan ma sai ya ce mishi zo. Mun fahimta? Idan wannan ya ce mishi sayo mun zare baki, wannan sai ya ce sayo mun fari, wannan sai ya ce sayo bulu, wannan sai ya ce sayo kore, sai su rikita shi. Idan wannan ya ce tashi, wannan sai ya ce zauna. Allah sai ya ce wa rajulan salaman lirajul, wannan kuma bawa ne na mutum ɗaya ɗan arziki. Allah ce hal yastawiyani masala, bakar wuyar da za su sha iri ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Ko mutum biyu ne kake musu bauta, wannan kuma na mutum ɗaya, wahalar da mai mutum biyu zai sha ai ba irin ta mai mutum ɗaya ba ne. To bala'in wahalar bautan wani Allah ke. Ga bautan banza, ga buga jiki, ga wuta. Bautar ta banza ce don ba sakamako a kanta, ga gajiya, ga kuma shiga wuta. Alhamdulillah, Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawansu ba su sani ba ne. Duk wani walwala da suke, duk wani walwala na zuciya, wallahi yana cikin kaɗaita Allah da bauta. Duk wani damuwa da kunci da matsatsi yana cikin haɗa Allah da wani. Yana cikin haɗa Allah da wani. Ba yadda za a yi ka yantu, wallahi sai ya zama ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ba yadda za a yi ka yantu har sai ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. A wata sura Allah ya ce matsalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya.
من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce matsalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu, masu taimakonsu. Allah ya ce ka matsalil ankabuti, kamar gizo-gizo ne, ittakadat baita, sai ya riki gida, ma'ana ya kera gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi raunin gida daga cikin gidaje duka, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bayi hana daga waje a kalli cikin gidan. Gidan gizo-gizo, gidan bai hana iska ya shiga cikin gidan ba, bai hana ƙura ya shiga gidan ba, bai rufe asirin mai gidan ba. Allah ce duk wanda kaga ya riƙe wani abu koma bayan Allah, Kamar gidan gizo-gizo ya riƙe, zai kai labari? Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut, mafi raunin gidaje, Allah ce gidan gizo-gizo. Duk wadda ka riƙe kowaye, wallahi shi ma ba iya dogaro da kansa. Kawai za ka ɓata lokacin ka, wallahi da ka ɓata lokacin ka. Ba shi da komai, ba zai iya maka komai ba. Ba shi da komai, ba zai iya maka komai ba. Mai komai shine Allah. Mai komai shine Allah. A suratul Ra'd yake cewa lahu da'watul haqqi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lahu da'watul haqqi na ga Allah shi kadai, kira na gaskiya, kira na tauhidi, kira na gaskiya, a kira a biya buƙata. Allah ya ce wannan na Allah ne shi kadai, na Allah ne shi kadai. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu ababa koma bayan Allah, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, su waɗanda ake kiran ba za su iya amsa wa masu kiran sun ba da komai. In kuna so kuma ku gane buƙata za ta biya ko ba za ta biya ba, Allah ya ce illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i, kamar mutum ne ya miƙa hannu ma ruwa yana kiran ruwa ya zo, liyabluga fahu, ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Ruwan zai shiga? Allah ma ya ce wa ma huwa bi balighihi, Allah ce ruwa ba zai shiga bakinka ba, ka nemi guga ka. Allah ce ba zai shiga ba. Idan kaga wani na kiran wani, yana bautan wani, yana roƙon wani koma bayan Allah, Allah ce to misalinsa illa ka basiti kaffaihi ilal ma, kamar mutum ne ya miƙa hannu yana kiran ruwa, liyabluga fahu, ruwan ya zo ya shiga bakinsa, wa ma huwa bi balighihi, Allah ce ruwa ba zai shiga ba. Kaga buƙata ba za ta biya ba, buƙata ba za ta biya ba, buƙata ba za ta biya ba. A wani gu ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
يملكون من قطمير.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
هم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunihi, duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, inji Allah, ma yamlikuna min qitmir, Allah ce ko ledar da take cikin dabinon nan ba su da mallakarta. La ilaha illallah. Malam, wanda yake shirka ya tabe. Kaga mutum ya je jikin kabari wai yana roƙon wanda yake kwance a kabari. Ha ba malam. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min kitmir, Allah ce kowannan farar ledar da take lulluɓe da ƙwallon dabino, Allah ce ba su da mallakas. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ce idan kun roƙe su ba za su ji roƙon ba. Walau sami'u mastajabu lakum, Allah ce kuma ko sun ji ba su isa su biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce ma wannan tarayya da kuka yi ma Allah da su. Allah ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, ba mai baka labari irin masaninsa. Ba su da mallaka, ba su da mallaka. Ka ɗaga ido ka kalli kowa, kowa ka kalli kowa, ka kalli kowa, shi me ya mallaka don gudanar da kansa. Ka kalli kowa. Allah shi kaɗai ne alhayyul qayyum. Shi yasa inda za a ce shehuwa ne ko waliwa ne ko ma wayewa ne, Daga cikin tantance shi da za a yi, an taɓa yin rayuwa baya nan? Eh, to bai cancanta a bauta mishi ba. Ya mutu? Eh, bai cancanta a bauta mishi ba. Domin Allah shine huwal awwalu wal akhiru.
الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Kaga wadda aka yi rayuwa bayi nan, ai za a bashi labarin abin da bai sani ba. Wadda kuma ya mutu aka yi rayuwa a bayansa, shi ma akwai abin da bai sani ba. Saboda haka bai cancanta ya zama abin bauta. Wannan duk manzannin Allah akai suka yi kira. Duk manzannin Allah saƙonsu na farko da suke gaya wa mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Ka duba Annabi Nuhu. Allah ya ce, "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha."
أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin akahum huda.
عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa ila thamuda akahum saliha.
ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa ila Madyana akahum shu'aiba.
مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Duk manzon da ya zo, saƙon farko da yake isarwa mutanensa shine ku bauta ma Allah shi kaɗai, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu taghut.
رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce kowace al'umma mun aika mata da manzo. Idan manzon ya zo, yakan ce ku kaɗaita Allah da bauta, ku nisanci duk wani abu da za a bauta mai koma bayan Allah, shine ɗagutu. Yakan ce ku nisance shi. Duk garin ku ba Allah, saboda haka ba wadda arzikin ka yake hannunsa. Haka ne, komai yana hannun Allah ne. Ka daina wani abu irin wannan suna baka tsoro. A'a, komai yana wajen Allah ne, komai na wajen Allah ne. Kai kawai inda za ka yadda cewa komai a hannun Allah yake. Yanzu ko 'yan takarar siyasa, yanzu in akwai wani da yake da malami isasshe, zai bar wani ɗan takara ya fito against ɗan takararsa? Gashi za su fito a yi kare jini biri jini, ina malamin yake? Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Ai tun da kaga za a buga, to ka san wannan bayi da abun da zai ga bayan wannan, wannan bayi da abun da zai ga bayan wannan. Inda yana da shi, sai an zo takarar sai wannan ya makance. Ba shi kenan ba, sai a yi disqualifying ɗinsa. Haka ne, ɗan izala ya ga ɗan ɗarika, ɗan ɗarika ya ga ɗan izala. Inda akwai wadda yake da wani abu da zai ɓatar da wani, da wannan yana nan? Haka ne. Allah ke gudanar da kowa. A ci gaba da kira akan sunna. Haka ne, haka ne. Ai Allah ya buga misali. A cikin Suratul Rum ne nake ji. Daraba lakum mathalan min anfusikum.
ضرب لكم أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali akan kanku da kanku. Allah ya ce ku mutane, Allah ce bari in buga muku misali a kanku, ku ji yadda shirka yake. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce wai a cikin ku, ku mutane, Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka? A cikinku akwai wadda ya amince.